إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 21 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 606 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa ba don komai ba sai don manufofin da awarsa. Da fatan Allah da nufi, Allah ji kan malam, mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce mutum zai iya yin azumi ɗaya da niyya biyu? Wato ma'ana kamar ana bin shi azumin farilla na azumin Ramadan, kuma sai ga kafara ta kama, to zai iya haɗa kenan, yau yana azumin Ramadan da yake ramuwa kuma azumin kafara shi, haka ne ko? Ko kuma ana bin shi farilla na sal azumin Ramadan ga kuma azumin sitta Shawwal, zai iya haɗawa yayi? To ba zai yi ba, baya halarsa haka din. Ina fatan fahimta, don kowane aiki ne mai zaman kansa, ba ka haɗa. To wannan daidai ke kace za ka iya haɗa azhar da la'asar ka yi su da niyya guda ɗaya, ko ba haka ba? To kaga wannan fato ai ba kai kan kai kuskure ba a bace na abin nan ba, amma dan adam zai iya wani tunani daban haka ta faɗo mashi. Da haka ba a yin azumi biyu da niyya ɗaya, sai dai azumi biyu da niyya biyu a ranaku daban-daban. Malam, ya halatta mutum biyu su haɗa kuɗi su siyi abin layya? Abin layya kala biyu ne. Idan bisa shi ne, mutum biyu ba sa haɗawa su sai abin layya su yi. Amma in ya kama daga manya ne, raƙumi ne ko kuma sa, to daga mutum biyun har zuwa bakwai suna iya haɗa su layya ɗin. In ya kai ga sa ne, raƙumi ne wannan, amma rago, akuya, bunsuru, tinkiya, ta wannan sai dai mutum ɗaya. Amma mutum na iya tarayya da 'yan shi ce haza anniyu an ahli baiti. Allah samu dace. Me hukuncin ɗan adaidaita sahun da ya ƙara maka kuɗi fiye da yadda ake biya? To wannan akwai tafsili a ciki. Idan ya zama kafin ya kai ka inda kai ya ga maka kuɗi, to a lokacin dole ka biya shi abin da ya yanka maka ɗin. Ina fata an fahimta. Amma idan ya zama akwai urfi da ake gudana cewa kawai kaza ake biya, sai aka tafi a haka, sai da ka je sai ce ba zai anshi haka ba, to ladan shi shine abin da urfin nan ya tabbatar a kai. Kun gane? Daga nan tun jikun zuwa Pizza nawa ake biya a urfin da ake da dai da mota ce. Mun san lokacin da ana hawa C20 da abin nan, daga Tudun Wada zuwa Sabon Gari ko zuwa Pizza an san nawa ne. Daga cin Zaria zuwa Sabon Gari an san kuɗin nawa ne. To.
To irin wannan sai da ka je Sabon Gari ka sauka, sai ce shi fa ba ₦2 ba ne, kuɗin shi ₦5 za a biya. To yanzu wannan abin da za a kalla a hukunce, me ƙurfi ya gudana akai, al'ada ta gudana akan nawa ake ɗauka, abin da za a biya shi kenan kawai. Kun gane? To amma ko da ga ƙurfin kafin kawai sai ce shi motar shi ko shi mashin ɗin shi daga waje kaza, duk da ana biya ₦2 ne ko naira, mu ɗauki yanzu ɗin misali, ana biya ₦100 ne, sai ce shi 200 za a biya shi, sai ka shiga, to wajibi ne kuma ka biya shi wannan haƙƙin nasa ɗin. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Wannan ya ce ya halatta buga wasan kati, ma'ana Whot. Wasan kati shine takarda da ake yara kaga an sa ana ta abin nan ko? To wannan sai ka hada da shi da lido kuma ko? An san lido ai. Da Whot da lido, sai wanne ne irin dangin su kuma? Kwado. Wannan an daina yin shi yanzu ko? Kwado wanda ake haƙa rami a gida ana rabawa. Na ji an daina yin shi yanzu wannan. Shi ne ya taba da shi? Na katako. Yau dai shi ne to wannan to na katako ma ai ba shi yanzu ko? Ai da an gama da wannan, zamani ya tafi da wannan abubuwa din. To abin da suka ce malam, idan ya zama an sa kuɗi akan wannan abin a cikin Whot ɗin ko ludo ko kwado, ina fatan fahimci wannan abin, to haramun ne mutlaqan, dan ya zama caca kenan. Idan kuma ma ba a sa kuɗin ba, ya zama a'a za a zauna ne a yi kawai babu kuɗi, to shi ne mafi rinjaye malamai suka ce shi ma ɗin haramun ne. Domin mene? Yana shagaltar da tunani ɗaya kenan, yana shagaltarwa da sallah. Ko da wani ya ce shi bai shagaltuwan an kira sallah, galibinsa dai yana shagaltarwa ɗin. Har wasu malaman suna gan cewa ma ai yana lalata ƙwaƙwalwa da dai abin da malamai suka faɗa a ciki. Ko musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya wasan ƙwado to tamkar ya cakuɗa hannun shi a naman alade ne. Wanda ya wasan ƙwado, wasan Whot, wasan karta, yau da karta, to tamkar ya cakuɗa hannunsa a naman alade ne. Kun ji ɗaya kenan. Kuma hadisi ya tabbata, wancan hadisi Muslim rawaito shi, sannan wannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Ibn Majah, in ba na manta, da Abu Dawud, annabi yake cewa, da Imam Malik ya rawaito hadisi shi ma cewa duk wanda ya wasan ƙwado da wayannan abubuwa din, to wannan mutum ya tabbatar da ya saba Allah da manzansa. To da haka sai malamai suka ce to gaba ɗaya wasan haramun ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma wanda suka ce su suna ganin ba haram ba ne, sun ce sai an sa kuɗi ke zama haramun. To su kansu cewa suka yi makaruhi ne. Da haka ba daidai ba ne a samu sun musulmi ya dage yana ta buga wasan lido ko wasan kwado ɗin nan. Allah samu dace. Na'am? Na robali, wasan robali wanda ake jefawa. To wannan dai nasi dai ya zo akan waɗannan karatuka na abin nan din. Link kamar ya link ɗin ƙwallo competition. Gaskiyar magana baya daga cikin abubuwan da ai mun kanta da ku a Sahih Bukhari, akwai abubuwan da ake musabaka a kansu. Ina fata an fahimci wannan abun, waɗanda su suna ƙarfafa jiki, suna ƙarfafa tunani ko suna haɓaka ilimi, wayannan babu laifi. Amma in wanne ya sa ba su masu aka sa in ka ci in ci ba abin nan haka aka ce babu laifi abin nan, sai a kalli ƙwallo ɗin tana ga cin abubuwa na ƙarfafa jiki da tunani da sauransu. Idan tana iya ƙarfafa ƙwaƙwalwa, ta ƙarfafa jiki, sannan ba abin bai zama caca a ciki ba, kuma babu caca a ciki. Ku dai ɗauki littafin Minhajul Muslim na Abubakar Jabir a Jazairi, ya tattauna matsalar shuruɗa ɗin na in za a yi ƙwallon wanda zai iya halarta. Daga ciki babu ƙeta, wani ba zai zo zai ci kuma ka sa mai ƙafa, to ka ko ba za a ƙwallon ba kenan, ko haka ba? Eh, wani ya zo diya yanke kuma nan kawai kaga zai buga, kuma kan dama an zungura mai kafa ya faɗi ba zai buga ba. Kuna gani ya ci kuma ka ce wani a tafa shi kenan zan rama, Kaga ba haka suke ba kenan ko? Sannan kuma kada zama akwai gajeren wando. Kaga ko ba ƙwallo ba haka ake ba, dole sai ɗowe sun fito sutu sutu, ko ba haka ake ba? Wannan shi ma fa kasiyatun ariyatun ne abin da mutane ke yi. Mutum ya sa yadi mai lailai, ko ba haka ake sa yadi ne mai lailai, ba mai kauri wanda ke risuta jiki sosai ba, ga ɗowe har da tsaginsa. Ha haba mala, wannan shi ma bai halarsa ba. Wannan suka ce da dai sharuɗa da malamai suka kawo in ma za a yi kenan. Sannan daga cikin kar a sa caca, kar a sa caca a ce eh in suwa da sun ci, ma'ana wasu sun jawo ƙwallon kenan, su ma suna gefe suka sa caca, ba su ke ba. Zai ma ya haifi yana sa a haramta ita wannan wasan ƙwallon. Allah samu dace. Ku ɗauki littafin Jabir Aljazairi, Minhajul Muslim, ya tattauna matsalar. Ina tuna cewa ma ina jin mashhur Ali Salman ya tattauna matsala cikin littafinsa mai suna Kurratul Qadam. Muna nan da shi a makarantar nan, ina jin na kawo ɗaya ma nan ko ba za a rasa shi a nan wajen ba insha Allah shi ma. Wa alaikum salam. Dukkan su wannan mulhiyat ne. Ya ce kamar yadda ake da su yanzu ga an ce a waya ne za a je maka. Ina fatan fahimta. Duk da in ka je ka kanti malaman su da malaman psychology na suna cewa wai wa'annan abin yana ƙara basira, amma bil haƙiƙa an ka kalla sai ka ga yana tare hankali. Mutum baya reasoning da abubuwa, sai dai kawai ƙara speed na tunani, amma nagartarsa babu. Ina fata an fahimci wannan abu da sa mutum zalama. Wannan duk abubuwa ne bai kamata a samu musulmi da yansa suna yin wannan abun ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Akwai abubuwa da yawa fa da ke ana sakaci da su kuma su ke mana tasiri a hali yanzu. Hatta irin su Tom and Jerry ɗin nan da ake sawa, Tom and Jerry da fina-finai na cartoon da ake yi, dukkansu Yahuda sun sa su ne saboda su haifar da matsala a tunanin young generations. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Ka auna ka ga yara, din da kake ƙwarin su tashi sallah, in dai sun sa wannan game ɗin ko kuma an sa cartoon ɗin nan, sai sun ji haushin ka lokacin kace za ku sai su sallah. Dan me suna morewa za ka tashe su sallah? Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan ba ka wasa ba sai ka ga ɗan ƙanin wani ya ɗauki ƙanin shi ya maka da ƙasa, ina na gani a cikin wancan ɗin. Da kuma ƙeƙashewar zuciya da suranta abubuwa waɗanda a haƙiƙanin in reality ba za su yiwu ba, a suranta a nuna maka masu yiwuwa ne. Ina abubuwan da illolin suna da yawa gaskiya. Mu bar wannan magana, wata ran za mu magana akan su wannan abubuwan insha Allah ta'ala. Malamai da yawa sun rubuta wuce akan wannan matsalolin, katun wane ne da irin illolinsu. Sannan su kansu turawan sun rubuce rubuce na side effect na waɗannan abubuwa da ake tura yara suna kallo suna yin shi. In Allah da ko gobe ko lokaci mun tashi za mu yi wannan magana a tattauna ta dalla dalla don masu amfanuwa Allah amfanar da su. Don dai da kai bayani wani ba zai yadda ba, ba zai amfana ba. Iyaye ke zuwa sai tibin game ɗin su ajiye masu ma, su ma su taya su watakila a gani. Allah shi kyauta. Wato mu abin da ake so mutum ana so ya zama musulmi da gaske ne gaba ɗaya. Me ma'anar zama musulmi da gaske gaba ɗaya? Shine duk abin da Allah ya ce a yi a yi, duk abin da Allah ya ce kar a yi a bar shi, duk abin da annabi ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari, kawai shi kenan. Magana ai kaza kai kana ganin kaza kana ganin kaza, to wannan wato sullam ne na azzaigu wa tughyan, wato tsani ne na lalacewarka. To abin da aka mutane ke fama da shi yanzu kenan. Za a ce ga kaza sai mutum ya ce to shi a ganin shi kaza fa. Allah shi kyauta. To mu manta babu bayani ma urida ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi salatil khusufi, babu bayanin abin da aka burjo manzon Allah da shi a sallar kusufi da yi. A makon da ya gabata mun gama karatu ne kan hadisin Ibn Abbas ne ko?
Wato hadisin da aka rawaito daga sahabin manzon Allah sallallahu Huzaifa kai Huzaifa, kuma mun karanta shi da sharhohi da fa'idoji ke cikin wannan hadisi din. Yau za mu tashi ƙarashin wannan hadisi din, inda malam ce qala haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Ishaq yani ibn Isa qala akhbarana Malik an Zaid bin Aslama fi hadha al-isnad bimithlihi ghayra annahu qala thumma ra'aynaka taka'ata. Malam ce haddathana Muhammad bin Rafi', Malam Muhammad dan Rafi' ba mu hadisi, qala haddathana Ishaq bin Isa, يعني ابن عيسى، إسحاق بن عيسى بام حديثي، قال أخبرنا مالك، يتي مالك بام حديثي، عن زيد بن أسلم أسلم بهذا الإسناد، da wannan isnadi wanda ya gabata zuwa ga Huzaifa kenan. Sai ya ce ko gaira annahu qala, sai dai a cikin cewa yi thumma ra'ainaka taka'ata, sannan maganka taka'ata. Me ma'anar taka'ata? Shine ta'akharta, mun ga kai da baya da baya. Ina fatan fahimta. Akan ce taka'aka fulanin ya taka'aka'u, ma'ana yayi baya da baya. Wajen an fahimci abin ko? Babu ma ja'at annahu sallallahu alaihi wasallam raka'a thamani raka'atin fi arba'i sajadatin. Wannan babi zai kantar da mu kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a ruku'u guda takwas, shine thamani raka'atin, ruku'u guda takwas, fi arba'i sajadatin, a sujudu guda huɗu. Ma'ana sallah mai raka'a biyu an mata ruku'u har guda takwas a dai kuma sallar kusufi din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Isma'il ibn Ulayya an Sufyana an Habib an Tawus an Ibn Abbas qala صلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين كسفت الشمس ثمان ركعات في أربع سجدات، وعن علي مثل ذلك. إمام مسلم حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، مال أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي، قال حدثنا إسماعيل ابن عليا، إسماعيل بن عليا بام حديثي، عن سفيان دغ سفيان، عن حبيب دغ حبيب، عن طاووس دغ طاووس، عن ابن عباس رضي الله عنهما، دغ ابن عباس الله قارا masa yarda. Sai ce a salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina kasafati shamsu, manzan Allah sassan lokacin da rana ta kusufi yayi sallah samana raka'atin, raka'a guda ta ruku'u guda takwas, fi arba'i sajadatin, a sujudu guda huɗu. Yace wa an Aliyun mithlu dhalika, an roto irin wannan daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Jama'a kun fahimci abu? To yanzu wannan in kun karanta, in kuna biye da mu, aka auna da hadisan da aka rubuto daga Ibn Abbas a baya, tunda mun karanta cewa annabi ya ruku guda huɗu ne ba guda takwas ba. Nan kuma ga ruwa da Ibn Abbas ne kuma an ce ruku guda nawa? Guda takwas. Kuma in ba kuma ta ba mun karanta da a baya kuma wata rawa suke cewa annabi ya yi ruku'u guda shida ne. To shine malamai suke cewa shi wannan matsalar duk da mun gabatar, amma tun da Imam Muslim ya maimaita, wato ita matsalar ya kamata a cewa akwai wato a koko sallah a zamanin manzon Allah an yi ta sau ɗaya ne. To kaga ba zai a ce tana da wannan fassara guda daban-daban ba. Akwai min da ke ruwa ma ke cewa raka'a biyar, a yi ruku'u guda 10, akwai mai ruku'u guda biyu, kuma sallah guda ɗaya ce. Bari mu kanta abin da shi Muhammad ibn Ali Adam Ethiopia ya faɗa game da haɗa wannan hadisai ɗin, inda yake cewa al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko akan wannan, ya ce hadithu ibn Abbasin hadha, wannan hadisi na Ibn Abbas, ukhtilifa fi tashihihi, ayi saɓani wajen inganta shi. Fa minhum man sahahahu, cikin malamai akwai wanda ya ce hadisi ne ingantacce, kal musannif wa Ibn Khuzaima, kamar shi Imam Muslim da Imam Ibn Khuzaima, faqad akhrajahu fi sahihaihima, tunda sun fitar da su a littafin su wanda sun sanya za su zama dukkan ingantattu hadisai ne. Wa zahir, malai ce abin da yake a bayyane, Annahuma innama sahahahu, cewa su wayannan malamai guda biyu kadai sun inganta wannan hadisi ne li imkani hamlihi ala waqi'atin ukhra, ta yiwuwar cewa ai ita sallar kusufi din an taɓa yin ta ba so ɗaya ba kenan. To dai zama ba so ɗaya ba kenan aka yi, sai zama ikhtilafu tanawwu ne kenan. Wata ran annabi ya yi raka'a ruku'u takwas, wata ya ruku'u shida, wata ya ruku'u 10, wata ya ruku'u guda biyu, wata ya ruku'u guda huɗu kenan. Sai zama kenan sallar kusufi din ta maimaitu da yawa kenan. To a bisa wannan fahimtar da wannan haɗa maganar, a bisa haka ne al-Imam Ibn Khuzaima da shi ma suka kawo wannan hadisan a cikin littafinsu. Sai malam yake cewa fala tanafa bainahu wa bain bin Abbas fil bil madiya. Don haka kenan wannan ruwa ta bin Abbas da ce raka'a takwas, ruku takwas, bata sha bamban da ruwayar shi ta baya ba, wadda ke cewa salla raka'ataini bi arba'i ruku'atin, yayi sallah raka'a biyu ne da ruku guda huɗu. Walakin fi hadha alhamlu nazar. Sai dai Ibn al-Admi sai ce amma a wannan ɗaukan karatun, a wannan fassarar cewa abin ya maimaitu several time a wurare daban-daban, ya ce akwai abin lura lima sai a ci ƙariban, saboda abin da zo a nan ba kusa-kusa. Kun banci abin, sai ɗan jinkita maganar me nazar ɗin zai zo ya bayani a kansa. Ya ce wa minhum man da'afahu, cikin malamai kuma akwai wanda suka ce wannan hadisi na Ibn Abbas ma mai rauni ne, li'anna lahu illataini, saboda yana da illa guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga cikin illolin, anna fi Habiba ibn Abi Thabitin, a cikin hadisin akwai Habib ibn Abi Thabitin, fa innahu mudallisun, lalle shi mudallis ne, wa qad an ana, kuma an ana ya zo da ita. Kun gane abin? Wato wannan kuma wata tam ne na ilimin hadisi, yare na malaman hadisi. Akwai mu ke ce da shi a cikin yaren su ce hadisi mudallas, akwai kuma almudallis, fulanin mudallis. Hadisi mudallas shine hadisin da aka zo da tadlisanci a cikinsa, ma'ana wani abu burum-burum, an fahimta, burum-burum kanka da bori. Mudallis kuma shine mutum da yake haka din. Da haka akwai mace mudallis da mudallas. To ma'anar shi wannan shine akan samu mutum a cikin hadisi, a cikin marwaita, gashi ko da sika ne, amintaccen mutum ne wanda malamai in ya kawo magana suna yarda da ita, amma ya zama yana da wannan ɗabi'a ta burin burin. Kun fahimta? To duk sanda ya zo ya ce masu bai faɗi lafazin da ke cewa keke da keke ya ji karatun daga malaminsa ba, to malamai ba sa yarda. Idan muka san kana da burin burin a cikin karatu, sai ka ce mana an samo karatu daga wane, kun fahimta? To sai malaman ce ba za su ansa ba. Daga wane? Ai ta wani ne ya gaya maka daga wane, baka gaya mana wanda ya gaya maka daga wane nan ba. Balantana mu kalli wanda ya gaya maka daga wane nan, za a iya san magana shi ko ba za a amsa ba. Kun fahimci wannan magana ko? Amma in ka ce mana ka ji wane ya ce, ko wane ya karantar da kai kaza, to wannan ka sarraha abin da ke sai mu kalle ka, kai tsika ne, kai tsika ne, sai a ce to wannan hadisin kaji ne ba ƙarya. Domin su mudallisai da yawan su, galiban su ba makareta ba ne, ba muttahamai ba ne. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Amma su ɗin mudallisan sun zo suna da wani adalcin za su yi magana, in ba su suka ji ɗin ba, to sukan ce amfani da kalmar da kai ne layman za ka fahimci kamar sun ji ne, amma bil haƙiƙa ba ta nuna haka ɗin. Sai ce an fulanin, an mai alhamza ko kuma mai alhamza ko mai allikafa. Kun fahimta? An fulanin mai ainun ko kuma mai alhamza, ina fatan fahimta. To wannan sai to ba su ji ɗin ba kenan. To wani lokaci sukan faɗi haka ɗin kuma ko don sauri ko don abu, a wani wajen kuma in aka bincika sai a ga sun bayyana cewa sun ji ɗin. Domin kaga wannan doka akwai buƙatar kai ta tabbo a cikin ilimin hadisi, shine ka bibi hanya kuma ko wannan malamin mudallisi a nan da ya ta dilisancin nan, akwai wata hanya can da ya fito ƙarya ce daga wane ya gaya mashi. Idan an samu sai ce to nan da ake tsoron koya ta dilisanci ɗin, To bai yi ba kenan, tunda a can ya sarraha cewa ya ji daga malaminsa. Kaga aiki ne babba tukuna. Amma in aka karaɗe duk inda ya karanta da hadisi aka samu da an an ɗin nan ce, sai ce to annan yayi halin nashi, ya ta lisanci. Me waƙa tambaya ka ce to tunda amintaccen mutum ne, dan me ba za a sa haka nan ba? A ta yiwu wanda ya ba shi karatun shi ba amintacce ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. A wajenmu akwai in ya kawo ba za a shi hadisinsa ba, mewa mu gaffal ne, ko kuma mutum ne yake mai su'ul fahami ko mai su'ul hibzi, mai kaza da kaza. Kun fahimci abun ko? Allah samu dace. To a wannan hadisi na Ibn Abbas, a cikinsa akwai Habib ibn Abi Thabitin wanda suka ce mudallis ne, wa qad an ana yayi an ana tasa, sannan ba a samu inda ya sarraha ba. To kaga illa ta faru ta dilisanci, kuma illa ce da ke raunta hadisi, ya zama hadisi zama da'ifi. Allah sa kun gani. Eh, wa thaniya, illa ta bi da ke hadisin ke da shi, mukhalafatuhu li ghairihi mimman rawa an Ibn Abbas. Shine wasu sun roto wannan hadisai, wannan matsalar daga sahabi Ibn Abbas, waɗanda su ba mudallisai ba ne, sannan kuma suna da yawa. Kun fahimci wannan abun? To irin wannan shi ma illa ce a hadisi. Me illa, me ake ce da wannan shi kuma? Ana ce da shi shuzuzi shi kuma ilimin hadisi. Shuzuz za a ce da shi shaf. Ko da kai mutumin kirki ne, sai kai wata hadisi wanda ya saba wa wanda suka fi ka nagarta, ko irin ka mutanen kirki masu adadin sun fi ka yawa, ko kuma a wani mutum ne ka saba cikin ɗaliban wanda ya fi ka zama da malamin, ya fi ka haddace hadisan malamin, ya fi ka nagarta, kai naka tun sai ya saba mashi kuma a hadisi guda ɗaya. Kamar da kun ga hadisin muna magana ka hadisin kusufi ne. To a nan hadisin ka kuma ya zama ba za a yi jam'in su ba, dole hadisin ka sai zama ya zama shazi. To shi kuma shuzuzi shi ma rauni ne a hadisi. Da haka maliki ta to wannan hadisi da wannan illoli guda biyu, kaga kenan ba zai iya karo da waɗanda ka zo ce raka'a ko guda nawa, huɗu ba, a sujuda guda, a raka'a guda biyu ba. Sai malam ce qala al-imam Ibn Hibbana, Imam Ibn Hibban ya ce rahimahullah ta'ala fi sahihi, khabaru Habib ibn Abi Thabit an Tawus ibn Abbas. Hadisin Habib ibn Abi Thabit daga Tawus daga kuma Ibn Abbas, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kusufi shamsi thamani raka'atin, cewa annabi ya salla kusufi raka'a guda takwas, ruku guda takwas, wa arba sujada, ce laysa bi sahihin. Ibn Bai ce wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Li'anna Habiban lam yasma min Tawusin hadha al-khabar, domin shi Habib ma bai ji wannan hadisi daga shi Dawus din ba. Ina fatan fahimta. Wa qala al-hafiz al-Baihaqi fi sunanihi, Baihaqi ya faɗa cikin as-sunan nasa, wa Habibun wa in kana min ath-thiqati, ce wannan Habib ibn Abi Thabit ko da kina cikin thiqat, faqad kana yudallisu, ya kasance na ta dilisanci. Walam ajidu dhakara sama'ahu fi hadha al-hadith an Tawus. Duk inda na karaɗe ban ji inda ya bayyana cewa ya ji wannan hadisi daga Dawus ba. Kun ga an tatabu kenan, an ƙure kenan. Sai ce wa yahtamilu an yakuna hamalahu an ghairihi, an ghairi mawthuqin bihi. Me yiwa ya ji wannan hadisi ne daga wanda ba abun amincewa ba ne, an Tawusin, shi kuma ya ji daga Tawus, sai cire wancan gairu mawthuqin din. Wa qarawa Sulaiman al-Ahwala an Tawus an ibn Abbas min fi'li annahu sallaha sitta raka'atin. Sannan Suleiman dan Ahwal ya rubuto daga Tawus daga Ibn Abbas cewa ya taɓa yin sallar kusufi ruku'u guda shida fi arba'i sajadin, a cikin raka'a guda biyu. Fa khalafahu fi raf'i, sai ya saba masa a wajen danganta magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama kenan ijtihadi ne na Ibn Abbas. Kun fahimta? Ba nasi ne, ba marfu'i ba ne, ba hadisi daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga yasa wace fil adadi jami'an, ya saba masa a kaifiya a wajen raf'a magana zuwa ga manzon Allah da kuma mene adadin a ruku'u din a nan wajen, domin aka ce yayi sallah ruku'u guda shida, to shi kuma Habibu yana bisa ya ce guda nawa? Guda takwas.
Shi Habibi na ta ce daga manzan Allah, shi kuma wannan ya ce Ibn Abbas ne aikata. Kaga duk an same kenan, an samu khalafa an wajen, wanda duk malama maka cewa wannan hadisi shazi ne. Sai ce wa fi illatin ukhra, akwai illa ta daban, wa hiya shuzuzu, faqad rawa ghayru wahidin an Ibn Abbas anna arba raka'atin. Da yawa malamai sun rawaito daga Ibn Abbas cewa ruku guda huɗu wa arba sujadin. Wallahu ta'ala alam, Allah ne mafi sani. Wannan inji Imamul Baihaqi kenan. Qala al-Jami'u afallahu ta'ala anhu, malam Allah ji kan rama sai yake cewa allazi yadhharu li, abin da yake bayyana a gare ni, anna sahiha min hadith Ibn Abbas huwa ma sabaqa min tariq az-Zuhri. Ingantaccen hadisi daga Ibn Abbas shine wanda ya gabata ta hanyar Imam Az-Zuhri, fi an Kathir bin Abbas, daga Kathir ibn Abbas, an bin Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu salla arba raka'atin fi raka'atayn, annabi ya ruku guda huɗu a cikin raka'a guda biyu, wa arba sajadatin. Wa fi riwayatin Nasa'i, a ruwan Nasa'i cewa annahu sallallahu alaihi salla raka'atayn bi arba'a ruku'atin, annabi salla raka'a biyu da ruku'u guda huɗu, wa arba'a sajadatin. Yace wa hadha huwa sawabu. Muhammad ibn al-Ithiopi yake cewa to wannan shine daidai, littifaqi Kathir bin Abbas wa Ata bin Yasarin kama fi hadith madi, saboda Kathir da Ata sun ittifaqi akan wannan adadi din kamar da ya gabata. Wal muwafaqati lil ahadith as-sahiha fi hadha al-babi. Kuma wannan ruwaya ta Kathir ibn Abbas da Ata bin Yasar da suka rawaito Ibn Abbas cewa ruku guda huɗu ne, ya samu karfafuwa da sauran malamai. Ruwaya na Aisha haka ta zo, ruwaya Jabir bin Abdullahi haka ta zo, ruwaya ga sunan da yawa da suka rawaito hadisin da wannan kaifiya cewa ruku guda huɗu ne, sujada guda biyu, sujuda arka'a guda biyu. Ina fatan fahimta. Da aka yi hukunta cewa wannan hadisi shadi ne. Wal hasil, zancen ƙarshen magana dai, anna hadisi Habib bin Abi Thabit hadha ghairu sahihin, wannan hadisi ne bin Abi Thabit bai inganta ba, lima dhukira min al illatayn, saboda amma aka bata na illoli guda biyu. Amma da'awar imkanin jam'i bi hamlihi ala ta'adul qadiyya, amma da'awar cewa a haɗa hadisan ne aiki da su, kun fahimta, kamar yadda shine mene abin da Muslim ya hara, kamar yadda Ibn Khuzaima ya haraka da wasu malaman suka faɗa haka, har irin su Shaukani ba na manta ba su kan cewa za a yi hadisan ingantattun mutane a zo a raunata su saboda irin wannan abubuwa ɗin haka. Sai malam suke cewa ba zai yi a ɗauki wannan cewa ta'addud ba ne, kama ƙala Ibn Khuzaima fa yab'uduhu, abin da nisantar da wannan hanya da suka ɗauka duk da tana faru a hadisai da yawa. Misali kamar du'a istiftahi, akwai siga daban-daban daban ko, amma duka muka ce mene za a aiki da su gaba ɗaya, yau kai wannan, gobe kai wannan, kai wannan, kai wannan. Sai muka ce saboda duka sun inganta kuma abubuwan sun zama mabambanta ne da yawa saboda sallolin da yawa manzan Allah yi. Kun fahimta? To amma wannan sai malam ce abin da yasa ba za mu ɗauke shi a ta'addud ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ikhtilafu tanawwu ba, shine sai ya ce li annahu sallallahu alaihi wasallam salla salatul kusufi maratan wahida, sallar kusufi manzon Allah sau ɗaya taɓa yin ta. To ya za ta, ina ka samu wannan canjin kala kala haka? Shine yawma mata ibnuhu Ibrahim alaihi salatu wasalam, ran da ɗan shi Ibrahim ya rasu, Allah cikin aminci Allah tabbata a gare shi. Malam ce fa tabassar, ka sa hankali ka da abin da aka yi maka. Wallahu ta'ala alam, Allah madaukakin sarki shi ne mafi sani. Allah sa kun gane. Duk wannan tattauna da aka yi magana shine gaskiyar magana, zance na mafangata da a ce kusufin ya faru a matakai daban-daban, duk shekara ta faru ko a shekara so kaza, an fahimta wani abin ko? To da sai a ce ko kuma an yi kusuful kamari ai na shamsu, shi kuma zan Allah kusuful shamsu kawai yayi, to da sai a ce eh duka sai aiki da hadisan. Wannan kuma shine ka'ida da ake gudana wajen gudanar da hadisan da ake ganin zahirin suna da saɓani. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma qadiyya qissa guda ɗaya ce, to babu dama a ce kuma an ta'addo, sai a samu ne dole a nan sai a samu tarjihi a cikinsa. Shine malamai suka haɗa mana kawai ingantaccen magana, ruku'u guda huɗu, sujuda guda huɗu, ma'ana a raka'a guda biyu. Allah samu dace. To akwai wata magana an na san in kai baka ji ta ba, wataƙila wani ɗan bid'an ya ji ta.
Shine wasahihu inda aka ce, ya ce wal hasil anna hadith Habib bin Abi Thabit hadha ghairu sahihin. Me waƙa ce? To an ce Bukhari, Muslim hadisai ne ingantattu ko? Har wani ya ce cikin malamai ce da za ka rantse Bukhari da Muslim ingantattun littafai ne, ka ce in ba haka ba matarka ta saku, ya ce matarka na nan daram dam. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya za da wannan matsalar? Musamman kuma ita sunnan manzon Allah dama tana shan hari ta ko'ina, tun tale-tale ake kai mata hari, kuma har yanzu ana kawo kuma ba a daina ba. Nau'o'in mutane kala-kala ne ke harin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ala ra'asihim ash-shi'a ar-rafida. Yan shi'a suna mugun kyamar, suna faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan al-mu'tazila suna faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-khawarij suna faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a wannan zamanin muka tsinci kanmu su ne al-mustashriquna, yan ba na iyan addini, sun saje da sun shigo addinin musulunci, su asali ba musulmai ba ne, cikin Turawan Faransa da Turawan Ingila da Portugal da Amurka daga baya-bayan nan. Ina fatan fahimta. Sun shiga musuluncin, sun koyi karatun, sun iya, sun haddace don su haifar da matsala ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suna da rubuce-rubuce kala-kala. Guggubinsu ne ka samu irin wannan ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, malam wannan Malam Abjabbar ya ɗauko ɗin wannan duk guggubin da yake ɗaukowa duka daga can yake ɗiba a cikin littafin, mun riga mun sani. Wai sai zo yana cika baki ya yi bincike. Kaji iskancin banza, ba wani bincike da yawa, abu ne da aka rubuta mun riga mun sani, harfan da harfin mun sani da ka ɗauko maganar. Daga cikin irinsu ne aka samu wa'annan matsalolin, irin su Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, albasa ba ta halin ruwa ba ko albasa aka yi albasa kuka take samun ruwa kuma sha ake a ji daɗi, ko ba haka ba? Yawwa, haka yana faɗa da sunan manzon Allah ta wata hanya ta daban, wata systematic da sunan a matsayin shi wai ahalus sunna ne. Ina fatan fahimta. A kudanci kuma an samu wani bayarabe mai suna ɗan gidan Malam Habib, sunan shi ɗan gidan Malam Adam Abdullahi Lukori, wani babban malami na Yarbawa na ƙasar yankin Yarbawa, wani hamshakin malami. Shi ma da sam ya ɗauko faɗa da sunnan manzon Allah sallama da ya mutsata. Ina fatan fahimta. Duk mai target ɗinsu, me sunna te masu shine ba za ta bari. Hakan nan sauran ba mu manta da su ba, sufaye. Ina fatan fahimta. Yan ɗariƙu su kuma akwai nasu usulun faɗa da sunnan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, shine sai su ɗebo hadisai na ƙarya su zuba. Ina fatan fahimta. Idan kuma sun inganta ɗin sai su markwaɗa su, su juya, su juya, su kai su wani wajen da ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. To me dalilin faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ta yi masa sunnan suke faɗa da ita? Ina fatan fahimta. Abu na farko da sunna ta masu shine tana sharhin bayanai na Alƙur'ani ta yadda wani ba zai istiglalin Ƙur'ani abin da yake so da shi ba. Ina fatan fahimta. Da ka zo ka ce kaza, ka ce kaza, sai a ce to ai ga sunnan manzon Allah, ga yadda manzon Allah ya aikin nan, ga yadda sahabbai suka roto daga manzon Allah ga aiki, sai zama an datse mummunan manufar mutum a cikin Alƙur'ani. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suna faɗa ne da sunnan manzon Allah dan ta zama masa tsani zuwa ga faɗa da Alƙur'ani ɗin. Don ku ɗauki 'yan Shi'a da sun fara ɓata maka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan har ka ɗauki wannan matakin, suna da mataki su 'yan Shi'a, mataki mataki ɗaya bayan uku haka za a fara maka sa maka ƙyamar Yazid bin Muawiya da zaginsa. Na'am, za mu zo mu karatu a cikin Bukhari wannan makon mai zuwa insha Allah akan shi Yazid da sauran Banu Umayya ɗin. Da mu ɗan taɓa wannan magana. Sai a fara daga wannan abin da ka shiga ka zurma kafa akan zagin da Yazidu, sai a ga maka to duk mai laifin baban shi ne, sai ka ba zagin baban shi Muawiya. Magabata suka ce Muawiya shi kuma labule ne na sunnan manzon, na sabon manzon Allah, da ka buɗe ka faɗa rami kai ma. Sai a zo a ce to duk wanda suka ja laifin ma su ne Abubakar da Umar da haka alatsi ne su ma. Da ka fara shi kenan, to ba extension duk abin suka roto menene kuma kenan ya zama waste. Ina fatan fahimta. To kana nan sai a ce maka to ai duk sun canza Qur'ani ba, Duk ba haka suke tafiya. Ka je kai study yan Shi'a gaba akan wannan gwadaban suke. Idan aka ce maka Qur'anin ma an politin shi, an cakuɗa shi, an lalata shi, sai a ce maka to ai ba ma asalin Qur'anin ma a duniya yanzu, yana wajen Mahadi. Da haka sai ka gari kana wani abu da suna musulunci, amma duk musuluncin an watsan maka da shi, ba shi a tare da kai. Ina fata an fahimci wani abu. Ka je ka samu ɗan Shi'a, me yake yi? Ka kalle shi da kyau, me yake yi? Yana musulunci? Wani abu kawai ke yi. Ina fata an fahimta. Wani abu kawai ke wanda ya sa wanda tsarinsu na cultism ɗinsu ya tabbatar masa da shi, kawai shi ake gudanarwa. To haka dukkan makiya sunnan manzon Allah suna farawa da ita ne domin ta kai su zuwa ga ruguza Alƙur'ani. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. So wannan suna, wannan shine dalilin su. Mustashriquna su kuma dalilin faɗan su da sunnan manzon Allah shine ta hana sakat. Ina fatan fahimta. A sunna zaka tarihi, zaka kanta Kitabul Jihadi a cikin Sahih Bukhari, zaka kanta a Muslim, zaka kaza kaza. Su kuma kwata kwata ba sa so a magana jihadi. Saboda mene? Suna so ne dukan musallamce duk wato jikin mai sanyi, a mana allurar magi da mene kawai shikenan ka zauna, duk abin da suka kada ku kawai ku yi. Amma in dai ana karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mutane ga suna da raye ƙwaƙwalwa da rayen tunani. In dai ana karatun sunnan yadda ya kamata fa, ba karatun aku ba, za a fassara aje karatun kuma a wurin da ya kamata. Wallahi ga mutane ƙwallo suna ra. Shine Abubakar Gumi kake, Malam Abubakar Gumi ke faɗa duk sanda ya zo karatu sai ce karatun hadisi da aiki da shi, shi ɗai azzama lafiya ga musulmi. Ina fatan fahimta. A karanta hadisin manzon Allah kuma aiki da shi, to annabi malam ke cewa shine zaman lafiyar musulmi gaba ɗaya. Da an zare muku shikenan, an haɗa ku da matsala shikenan. Kowa sai ya ɗauki Ƙur'ani ce wannan aya tana goyon bayansa, wancan ma ce shi ma wancan tana goyon bayansa. To amma in kace tana goyon maka, sai mu ce maka to yaya aka fassara, ya annabi mu'amala da wannan aya din? Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah zai sa mu dace. To bil akhas wannan matsalar, to mu dawo kan Bukhari da Muslim. Wannan hadisi da aka kawo kan jimala ya ce hasil maganar hadisi, wannan hadisi da'ifi ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Shin a cikin Bukhari da Muslim akwai da'ifan hadisi kenan ko babu su da ake cewa sahihai? Ita matsala ce da an tattauna tafsirin ta a guje mu za mu ba da wani abu, amma za mu samu lokaci za a ba da cikakkun bayanai akan matsala da amsa akai insha Allah ta'ala. Hadisin Bukhari da Muslim sanda aka rubuta su, Bukhari da Muslim, Allah ya sa akwai zakakuran malamai a lokacin nan. Tun a lokacin akwai Abu Hatim Arrazi, ina fatan fahimta, akwai irin su Imam Ahmad bin Hanbal a wani lokacin, akwai irin su Yahya bin Ma'in a lokacin nan, akwai manya-manyan malaman hadisi, akwai huffazu wanda sun karanta wa'annan hadisan, sun kanta littafan, amma duka sun sara masu, musamman Sahihul Bukhari. Duka wa'annan malaman duka suna cewa wannan yaron shine Amir Mu'minin fil hadisi, cewa Allah mai buɗi ya bai duka wanda suke goyon baya, suke jinjina Imam Bukhari, galiban su malamansa ne, irin su Muhammad bin Basharin, irin su Ali ibn Madini. Yana bayanin cewa bai taɓa raina kanshi a gaban wani ba sai a gaban Ali bin Madini. Ali ya ce ha ba malam, shi kanshi wannan mutum bai taɓa ganin irin shi ba. Allah sa kun gane abin. Yana jinjina malamin ne da aka ba malamin labari ce to ai wannan faɗi kawai ke, ni ma ban taɓa ganin irin shi ba, shi ma bai taɓa ganin irin shi ɗin ba. To duka sun yi ittifaki akan ingancin wannan littafi ɗin. Kowanne malami cikin waɗannan malaman da kake ji, ni ban san kwatancen da zan iya maka ka gane matsayinsa ilimi ba ne. Wallahi ban san yadda ka gane irin matsayinsa ilimi ba a ilmance, a tsoron Allah, ban san yadda kwatanta maka mutanen wannan ba. To amma duka suka haƙuri suka sallama wannan littafin na Sahih Bukhari. Sahihu Muslim ne Abu Hatim Razi ko kuma cikin Razi nan guda biyu da ya kai wani, ya kai mashi wani hadisin da ya duba shi duba sai ce akwai wasu hadisai guda huɗu ba na manta ba, cewa waɗannan suna buƙata ya aka kasa hadisin wani a cikin kaza kaza kaza. Imam Muslim ya faɗi dalilin akan waɗansu, ya cire waɗansu a cikin waɗannan hadisan, suka sa hannu akan wani littafi ɗin. Ƴan baya ma da suka zo, ƴan bayan su irin su Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i da sun zamani da su Ibn Khuzaima da sauransu, duka suka inganta wannan hadisan.
Haka zamani har ya zuwa yau da muke ciki, malaman hadisai na musulmi na duniya sun yarda cewa waɗannan hadisan littafan ingantattu ne, hadisan da ke cikin hadisai ne ingantattu. Malaman hadisi na wannan zamani irin su Muqbil ibn Abdulhadi Alwadi'i, irin su Malam Yahya al-Yamani, Yahya ibn al-Yamani ibn al-Muallimi, irin su hatta su Abu Ghudda, su wannan lantana a zo irin su Malam Muhammad Nasiruddin Albani. Na fatan fahimta. Da malaman duka sun yadda ka je ka ce masu Bukhari sun inganta, ce hadisan su ingantattu ne. To kaga da wannan zagan cewa raunatawar da wani banza zai masu aikin banza ne. Kyakkyawan misali zan baku shine, ana labarin wane mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne, sai wani talaka wanda albashin shi 60,000 ne, kun fahimta, sai ya ce Dangote ba kuɗi gare shi ba, duk barazana ce kawai. Inda kuɗi gare shi me yasa bai zo Zariya gina gida ba? Ina fatan fahimta ko kuka ne? Me yasa bai zo Zariya gina gida ba? Me yasa ake gan shi da riga ba a gan shi da manyan manyan kaya na ta sawa ba? Ko ba haka ba? Wani sokon kuma a ƙauye sai ce ai ne yake da kuɗi, ba shi da shigifa. Ina fatan fahimta. Eh, to sai aka samu, ina fatan fahimta, sai aka sa ko kuma ce daga sai aka samu to wani ana tattauna wannan da kuɗi ko bai da kuɗi, ka ɗauki ɗan mai kuɗi a unguwarku, sai talaka ya ce wanda bai kuɗi, sai aka samu irin su Dangote, irin su Mangal, irin su Buwa Abdulsamad, irin su Ebeko, irin su masu kuɗi suka ce kai wannan ku hankali da shi babban mai kuɗi ne. Ina fatan fahimta. To dan Allah shaida wa za a amsa a ciki? Wancan gama garin banza ko waɗannan kuraye masu kuɗin? To ya za a yi waɗannan littafai waɗannan kurayen malaman su sara masu su ce ingantacce ne, kawai wani banzan bazara ya ce a wannan hadisan ai kawai da ifai ne, ai hayaniya ce, an ce kaza a can, an ce kaza a ce, an ce kaza. Kamar da wanda ya ce maka me yasa Dangote bai gina gida a garinsu ba, shi yasa bai da kuɗi, ko me yasa bai gina babbar riga ba? Ina fata an fahimta. Sai ya maka a hadisi kaza an ce kaza, hankali ya dace, ka tafi sakaran banza. Ina kake da hankalin ma tukuna? Waye da kai mai hankali ne? Yanzu ni guma a mai hankali yake kallon da gumi a mai hankali yake kallon shi? A mai hankali ba a mai hankali yake kallon shi ba. Makin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji an buga kanshi kawai ya zo yana faɗa da sunnan manzon Allah. A'a, mu kaga hadisan nan wallahi da gaske muke, mu mun yarda da su 100%. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah samu dace. To mu dawo bil akhas wannan matsalar. Akwai wani malami da aka yi, ina jin ƙarni na biyar, ana ce shi a Imamu Daruqutni. Kuna ji ana faɗan Daruqutni, Daruqutni a cikin littafin Bulugul Marami. Ina fatan fahimta. Yana da littafi da ya rubuta mujalladi guda ɗaya, bai kai dai girman wannan ba. Ya sa masa At-Tatabbu wal Ilzamat. At-Tatabbu wal Ilzamat, bin kwakwaf da kuma lazimta wa mutum. Tun daga ya kamata gane su me littafin yake karantawa. At-tatabbu, bin kwakwaf, wal ilzamat, da lazimta mutum kaza. Ina fata an fahimci wannan abin. Misali ka ce kai za ka ringa shigowa ta wannan ƙofa saboda tsawonta ya kai za ka ringa shiga. Sai aka biyo sai ga wata ƙofa za sai ka ce kai ba ka shiga wannan ƙofa, sai ce dan me ba za ka shiga? Ai tsawon wannan ƙofar da tsawon waccan duk ɗaya ne. Lazimin in za ka shiga ta waccan, wannan ma za ka iya shiga kenan. Ina fatan fahimta. Ilzamat. To rubuta littafin nan, a cikin ya ɗebo wasu hadisai tsakanin Bukhari da Muslim guda 217 ko da 18 da wasu adadi dai haka. Duka duka fa, ka kuma ta Bukhari na hadisi sama da 7,000 fa. Muslim yana da sama da 6,000. Ina fatan fahimci wannan abin. A cikin wannan adalin hadisan sai ɗebo wasu guda 200 da ‘yan kai, sai ce waɗannan hadisan akwai masail a cikinsu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ce wannan hadisi kaza da Imam Bukhari ka kawo shi, ai hadisin wane ne, wane kuma duk da siƙa ne amma baya ruwaita ta wane sai da wasiɗa. Ya aka ka kawo hadisin shi kaza da kaza? Sai ce a bisa wannan abin to bai cika sharɗinsa ba kenan Bukhari. Allah sa kun gane.
Bai cika sharɗinsa ba kenan Bukhari a nan wajen. Kaga mai mene ilzami a nan wajen, cewa bai kamata ka sa ba, dan me ka sa? Ko kuma sai ce ai hadisin wani shi kamata a sa saboda wane da wane da ke cikin ruwaya, saboda ƙar kaza da ke cikin hadisin nasa. Kun fahimci wani abun ko? Yawwa. To malamai, dogon zance ne fa magana gaskiya da yawa, amma dunkule malamai suka ce irin waɗannan hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim, sai a ce malam wani ai matsayin shi bai kai hadisin zama sahihi ba, kuma ka ce hadisin ka sahihi, littafin ka sahihi ne, ya aka agan shi a cikin littafin? Ina fatan fahimci wani abun. Yawwa. Ko kuma a ce wani ai hadisinsa da'ifi ne saboda misin yana da su'ul hibzi misali. A cikin Bukhari Muslim babu hadisin maudu, babu hadisin abin nan al-kazzab, babu hadisin muttaham, babu a cikin littafin gaba ɗaya, wanda wasu islahat ne na malaman hadisi, wanda yake muttaham ana tuma shi da ƙarya, in ya zauna labarin titi yana sharrawa mutane ƙarya, sai a ce wannan ba an shi hadisi a wajen shi ba. Ko kuma da aka kama yayi ƙarya ga manzo Allah ƙara, ba irin wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim. Amma ai ya samu hadisin sai ul hibzi, kun fahimta? Sai a kawo shi makarunan, ba istishahadan ba. Muslim kan iya kawo shi istishahadan din ma, amma wata matsala ce da malamai suka yi mata suna mas'alatul intikhab. Al-intikhab, na taɓa muna can wajen, na taɓa tattauna wani matsalar muna cikin wajen can. Mai intikhab din shine mutum ne sai ulhibzi ne ko mugaffal ne, dukkan su wannan agansa hadisi matsala ne. To yau sai suka zo da hadisi misali, sai suka ce ai kuwa ranar Laraba ko ɗazu, sai zo ce maka ɗazu ko na wuce a Gwaro, sai na ga gwamnan Kaduna ya wuce, ina fatan fahimta, da motoci farado farado kaza da kaza, sai ba da wata siffa misali a wajen, sai zo gaya maka magana, kai da baka gani ba, sai ka ce kai, wa zai an shi hadisin wani, wa sani ko biyar da cewa labarin ba akwai shakka da akan hadisin shi. Ko mun ci wannan abun? Ha, ana nan sai ga wani amintaccen mutum ko limamin a gari ko wani wanda ke in ya faɗa kawai an san haka ne, ana an san magana shi, sai zo ya baka labarin ai ko ɗazu gwamnan Kaduna ya wuce ta Agwaro. Ina fatan fahimta. To tun da wancan ruɗaɗɗen mai abin nan ya faɗa, yanzu wannan ya zo ya faɗa, sai ka ce tun da wancan ya riga ka hadisin ka ƙarya ne, kai ma ba za ka anshi wannan labarin ba? Yanzu in ka ansa, ina fatan fahimta, za ka anshi wannan da zo gama ka saboda wannan ingantacce ko? To amma wannan da ya zo gaya maka yanzu kuma fa kawai ce maka ya ga gwamnan Kaduna ya wuce ta can waje ta Agwaro, amma bai ce ya ga wasu farado farado ba har an.